Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alfadin Marshal, kashi na 25. Wanda marubuciya Mamuji ta rubuta. Hajja kallon abincin ta kuma yi kafin ta kalli Naji ɗin cikin kulawa da nutsuwa ta ce, "Na ji ki daina zama da yunwa haka saboda za ta iya miki illa. Yanzu wannan abincin zai iya ƙulle miki ciki. Ki sha tea kafin ki ci abincin cikinki ya sake tukunna." Kallon Hanifa ta yi tana cewa miƙa mata tea ɗin ta zuba ta sha. Ƙaramin flask ɗin da ke cike da black tea ɗin da ya ji kayan ƙamshi da haɗin su lemo da zuma, wanda koyaushe da shi ake jere abincin safe da na rana da na dare, wanda a ƙa'idar Hajja ne wanda ta saba da shansa, kuma al'ada da ɗabi'ar shan nasa ya kama duk wanda yake gidan ko baƙi a kai, idan za a kawo musu ruwa sai an tambaye shi ko a kawo masa tea ɗin. Miƙawa Naj Hanifa ta yi tana cewa, "Kin riga kin fara cin abincin, ki sha tea ɗin daga baya." Ta ji tana ɗaukan spoon ta fara cin nata abincin. Kamar yadda ta saba cin abinci a natse ta cinye abincin tas, ta sha ruwa kaɗan ta zuba tea ɗin wanda kurɓa ta ɗaya ta masa ta ajiye tana cewa alhamdulillah a hankali. Kallon ta Hajja ta yi ta sake cewa, "Idan za ki dinga zama da yunwa irin haka za ki sa ciwo ya kama ki, kar ki sake hakan daga yau." Guntun murmushi ta saki a hankali tana kallon Hanifa da har lokacin abinci take ci ta ce, "Yau ne kawai, hakan ba zai ƙara faruwa ba insha Allah Hajjo." Barin wajen ta yi a hankali tana jin natsuwarta ta dawo, ta da falo ta zauna, sai a lokacin ta ɗauki wayarta tana dubawa har Hanifa da Hajjo suka gama suka baro dining ɗin. Hajja ta ɗakinta saboda ƙafafunta da Rukayya za ta gasa mata da ruwan ɗumi. Hanifa kuma gefenta ta zauna tana ɗaukan tata wayar ita ma ta ce, "Na ji gobe Umma za ta fara min sabon gyara, Ismail zai da sati mai zuwa fa." Jiyowa Naj ɗin ta yi ta kalle ta tana sake mai da hankali kan abin da take duba a wayar ta ce, "Shi ne kike zullo haka? Ce masa zan yi yayi zamansa sai za ki haihu ya dawo mu ga ƙarshen gyaran." Dariya Hanifan ta saka tana cewa, "Zullo ma ai kaɗan ne, zulle-zulle zan yi ma idan ya dawo, tunda ban san kalar zulle-zullen da matan duniya ke can suna masa ba tunda bana kusa. Don haka idan ya zo nawa lokacin ne na yi hauka zan iya haukata shi ma. Hanna kina ganin duk ranar da ta samu auren Marshal wannan rawan kan da take ai uwa ubansa za mu gani akan wannan da take yi yanzu." Haɗe sauran maganar ta yi tana rufe bakinta jin Naj ɗin ta yi shiru saboda gabaki ɗaya ta manta da Naj take maganar. Ta ɗan kalli fuskar Naj ɗin da ta juyo ita ma ta kalle ta tare da sakin wani irin guntun murmushi tana basarwa da cewa, "Ashe kina da ƙarfin yi wa miji zille-zillen kike maƙure mana fuska, ki naɗe muna ɗawainiya da matarsa. Haba surukata, idan baki yi hidima da ni ba waye zai yi?" Ɗan kame fuska Naj ɗin ta yi, Hanifan ta saki dariya tana cewa, "Sorry my Naj." Wayar Hanifa ce ta yi ringing ta wayoyi tana kallon wayar ta mai da kallon ta kan Naj da kallo ɗaya ta yi wayar ta ga sunan mai kiran ta ɗauke tana mai da hankali akan tata wayar. Ɗauka Hanifa ta yi cikin murmushi ganin video call ne ta ɗauka kai tsaye tana cewa, "Hi Deen Marshal, ya kake?" Kallonta yana ɗan gyara crossing ƙafafuwarsa da wayar ne ajiye a saiti. Yana zaune a cikin ofis ɗinsa saboda safiya ce har hantsi ma ya fara, ya buɗe baki a hankali. Ya ce, "Lafiya ƙalau, ya baby? Kin je scanning ɗin kuwa? Na yi magana da Dr. Sa'id, ki tura min scanning ɗin na son gani." Okay. Yana nan lafiya." Satar kallon Naj ta yi tana cewa, "Najma tana lafiya.
Jingina ya baya yana nannaɗe hannuwansa, fararen idanuwansa kan wayar, cikin muryarsa da ta gama isa cikin kunnuwanta ya ce, "Ba ta wayar." Kallon Hanifa ta yi tana ɗan kame fuska da murmushi a kan fuskar ta, ta ce, "Jalal, kar ka damu ƙawata da wannan kamewan naka." Wani irin kallo ya mata wanda ya sa ta hararsa tana cewa, "Ko me ka zama kar ka manta dai ni yayarka ce." Ɗan rufe idanuwansa ya buɗe da wata murya ya ce, Matan aure da ke gefenki za ki ba wayar." Naji take zaune duk ta kasa ma ƙarasa abin da take a waya saboda zancen a bayyane yake fita, ta miƙe za ta bar wajen lokacin da Hanifa ke ƙoƙarin miƙa mata wayar. Kai tsaye ta ji muryarsa ba wasa a ciki ya ce, "Kika bar wajen nan za ki yi mamakin hukuncin hakan." Dakatawa ta yi tare da waiwaiwa ta kalle shi ta cikin wayar za ta yi magana sai ta kasa, ta fuske tana ƙoƙarin wucewa ta bar Hanifa ta riƙo ta tare da mai da ita zaune tana cewa, "Da ki zauna, bari ni na tashi. Kicin zan je ma yanzun nan." Miƙewa ta yi ta bar wajen bayan ta ajiye wayar saitin da Naj ɗin take. Ɗauke kai Naj ɗin ta yi tana ci gaba da duba wayarta. Tana jin idanuwansa na yawo a kanta, sai hakan ya sa ta kasa natsuwa. Ta ɗago hankali fuskarta a haɗe suka haɗa idanuwa ta ɗauke kai kafin ta yi wani motsi ya ce, "Gaskiya kin yi kyau fa da wannan kayan." Da wani irin yanayi na kunya da takaicin kayan da ke jikinta ta motsa za ta kashe wayar. Ya sakar mata wani kallon da ya sa ta haɗiye wani yawun da ke neman sarƙe ta. Ya ce, "Ok, good night, je ki kwanta." Kashe wayar ya sai a lokacin ta sake ɗaura fuska tana ɗauke idanuwanta daga gefen wayar tana kallon kayan jikinta. Gaban rigar a ɗan buɗe take gaba ɗaya. Ana hango ƙirjinta da kuma breziyar da ta sa. Tana shiga tuɓewa ta yi, bata sake wanka ba saboda sanyin da take ji. Ta saka kayan bacci ta yi kwanciyarta, take bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Washe gari sallar asuba kawai ta yi ta fito ta je kicin ta sha ti mai zafi tana lumshe ido saboda rashin shan sa a daren jiya yasa take jin yunwa kamar hakan. Da kek ta sha ti ɗin, Rukayya da ta fara ayyukanta tana binta da satar kallo saboda sanin gabaki ɗaya Naj ɗin ba ta da ciye-ciyen abinci, ƙa'idar ta ta ci lokacin cin abinci ta gama kuma shi kenan. Har ta gama ta fito Hanifa ba ta zo ba, don haka ta koma ɗaki ta kwanta. Wani sabon baccin ne mai nauyi ya kuma ɗauke ta. Sai ƙarfe 10 da mintuna ta farka tana kallon agogo, ta saki wani ƙaramin numfashi tana dafe kai saboda ganin irin lattin da ta yi wanda bata saba latti irin haka ba. Zuro kafafunta ta yi ta sauko gadon tana nufar toilet, kai tsaye ta yi wanka ta fito. Babu bata lokaci ta shirya cikin doguwar jallabiya maroon da ƙaramin mayafin da ta naɗe kanta da shi wanda kalar abayar ta fitar da tsakanin tsananin hasken da ta ƙara fito da ita, ga ƙamshin humra kaɗan yana tashi a jikinta. Kai tsaye wajen Hajjo da ke zaune a falo ta ƙarasa ta zauna gefenta cikin kulawa ta ce, "Good morning Hajjo, mun tashi lafiya?" Kallon ta Hajjo ta cikin kulawa tana cewa, "Lafiya ƙalau, yau kin yi latti ne?" "Eh, zan ci abinci na wuce." Dining ta nufa ta zauna tare da kiran Rukayya ta kawo mata ruwan sanyi ta fara cin abincin kenan sai ga Zainab ɗin Anty Amina ta shigo. Da sallama Rukayya da ta buɗe mata ƙofar falon tana biye da ita zuwa dining ɗin. "Anty na kwana." "Lafiya ƙalau Zainab, ya su Umma da Anty Amina suka tashi da Dada?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ga wainar Anty Hanifa nan, zan koma aiki. Muna aiki ne da Umma ta aka kawo mata na wani biki, aikin cincin da donut na wani biki. Shi yasa muke yi, idan Anty Hanifa ta fito ina mata ina kwana." Juyawa ta ta ƙarasa gurin Hajjo tana gaida ita har Hajjan na ba ta saƙo wajen Umma kafin ta wuce. Ƙamshin wainar ya ringa shiga hancinta amma da yake sam waina ba ta dame ta ba sai ta ɗauke kai tana ɗaukan hakan a matsayin rashin damuwa da ba ta yi ba da waina. Amma ƙamshin sai sake shiga hancinta yake yana sa ta jin wani iri. Ba shiri ta miƙe ta bar wajen tana goge bakinta da yawunta.
Da yawunta ke yi kamar za su tsinke, don haka kai tsaye handbag ɗinta ta ɗauka tana cewa, "Hajja, na tafi ofis, sai na dawo." Hajja ta ce, "Okay, ki kula, sai kin dawo." Sai da ta shiga motar ta sauke wata iriya ajiyar zuciya tana sauke numfashi a hankali. Sai da ta samu nutsuwa kafin ta tayar da motar ta fice daga gidan ta nufi ofis. Isar ta ofis ta ji abin da take namba ya kuma taso. Ta ji abin da take nan ya kuma taso mata, da ƙyar ta ɗaure ta iya kaiwa ofis ɗinta. Tana shiga ta nufi toilet da sauri, wani irin amai mai ƙarfi na wahala ya kubce mata. Da sauri Sara ta biyo bayan ta ganin irin yunƙurin aman da take mai wuya da ƙarfi. Da ƙyar aman ya tsaya ta wanke fuskarta tare da ɗagowa a hankali tana miƙewa, dukkanin rabin ƙarfinta ya tafi. Ta kalli Sara tana cewa, "Bani ruwa zan sha." Cikin kulawa da damuwa Sara ta ce, "Na jikin ci wani abu ne? Ko zan kira Dr. Sa'id ya zo ya duba ki idan ba ki jin daɗi?" Girgiza mata kai da Naj ɗin ta yi tana fitowa a toilet ɗin ta zauna a kujera tana karɓar ruwan sanyin ta buɗe ta sha a hankali tana ajiyewa ta ce, "Ba sai kin kira Dr. Sa'id ba, ina ga na ci abincin da yawa ne. Zan ji sauƙi yanzu tunda na samu na rage. Kawai dai kar ki bari a dame ni, bana jin daɗi kuma." Limshe idanuwa ta yi tana dafe kanta da ke ɗan juyawa saboda aman. Sara ta fice tana sake yi mata sannu. Wunin kasa gane kanta ta yi baki ɗaya a ofis ɗin, haka dai ta tattara ta koma gida, wani ɗan zazzaɓi na damunta. Ko a gidan da ta isa abinci kawai ta samu ta ci ta kwanta, sai kuma ta ji donut ɗin ɗazu da Zainab ta faɗa mata take son ci. Don haka ta ɗaga wayarta ta kira Anty Amina ta ce, "Anty Amina, ki ba Zainab donut ta kawo min, na kasa cin abinci, ciki na ya ƙulle." Ta ce, "Kash, wallahi waɗanda aka yi har sun aiko an karɓa duka, sai dai ko samosa akwai sauranta, bari a kawo miki." "No, ki bar shi, bana so, zan ci kek kawai." Tana ƙarashe wayar ne ta ji zazzaɓin tana neman ƙaruwa, haka dai ta lallaɓa har dare, shi ma tana cin abincin dare ta kwanta. Gabaki ɗaya aman ya sakar mata da mutuwar jiki da guntun zazzaɓi. Ko washe gari wani sabon uban latti ta buga da ya sa fita ko abinci bata ci ba. Sai da ta isa ofis ta sha milk drink, ai kuwa tana gama sha amai ya biyo bayansa wanda ya fi na jiya. Take hankalin Sara ya tashi, ta zuba Naj ɗin da ta gama galabaita tana cewa, "Naj, please ki bari na kira Dr. Sa'id." "No, tattara min kaya, gida zan koma, jiri nake gani." Tsayawa Sara ta yi tana kallon ta cikin tsananin shakkun tunanin da ya shige ta da mamaki mai tsananin ƙarfi tare da kasa gaskata tambayar da za ta yi ta ce, "Naj, ciki ne da ke?" Wani kallon mamaki da takaici ta yi wa Sara ɗin, duk da tana ɗan jin jiri-jiri ta yamutsa fuska a haɗe ta ce, "Are you stupid? Ta yaya za ki min wannan tambayar? Ina da wanda zai min ciki ne? Sarah, please kar ki ƙara min ciwon kai, kawai ki tafi. Ki je ki ɗauki key ɗin mota mu je ki kai ni gida, ba zan iya tuƙin ba." Sara binta ta da ido tana sake ƙure kallonta a kanta, don kuwa duk da ita ba likita ba ce amma ta taɓa aure har ma da ɓari na ciki har sau biyu kafin suka rabu da mijin, don haka tana iya ganewa da hasashen ciki a jikin mace, amma kuma kamar yadda Naj ɗin ta fara ba ta da wanda zai mata ciki bayan mijinta, don kuwa tare suka yi karatu da Naj, ƙawarta ce, ita ɗin cikakkiyar shaida ce daga nan har ko'ina za ta iya bayarwa a kan nutsuwa da kamun kai irin na Naj ɗin. To kuma Marshal wanda yake a matsayin mijinta, kowa ya iya yanda ya tabbata babu ko gaisuwa tsakaninsu bare su aminta da zamansu ma'aurata. A taƙaice dai babu wani mai maganar ciki da zai yiwu a jikin Naj ɗin. Ita ma ɗin ta yi banzan tunani da ta yi tunanin haka har ta faɗa ɗin. Kallon Naj ɗin ta sake yi cikin ƙoƙarin kawar da dukkanin alamun da idanunta da zuciyarta ke nuna mata, a natse cikin kulawa ta ce, "Sorry Naj, ni ma ban san tunanin da ya shige ni ba na ce haka. Kawai dai ganin yadda kike yawan amai a kwanakin nan ne da kuma wannan jirin da shi ma yake yawan kama ki. Duk da hakan please Naj, ki daure ki ga Dr. Sa'id.
Saboda kar wani ciwo ne yake damun ki ya zo ya yi ƙarfi. A hankali ta girgizawa Sara ɗin kai suna fitowa daga ofis ɗin ta ce, "Insha Allah zan warke, na yi tunanin ko stress ne ya mun yawa. So daga yau zan shiga hutu na huta sosai. Idan na ga bai daina ba ne, insha Allah zan sanarwa Dr. Sa'id ko kuma zan je asibiti saboda kar na kira shi ya zo sa jiwo hankalinta ya tashi ta ɗauka wani babban ciwo ne." Mota suka yi sa hankali ta buɗe gaba ta zauna, ita kuwa Sara ta shiga gurin direba ta zauna tare da ɗan sake kallon Naj ɗin da ta jinginar da kai a rufe idanuwanta saboda baccin da take ji. Yana cika idanuwanta ta sauke numfashi tana sake kore tunanin tsananin hasken da fatar Naj ɗin ta ƙara zuwa ƙirjinta da kamar sun ƙara cikowa. Ta yi saurin girgiza kai tana kore tunanin abin da ita ma ta san ba zai yiwu ba, wato ciki a jikin Naj, bayan kowa ya san ko gama daidaituwa auren bai yi ba, bari har a samu keɓewa babba irin wannan da za ta sa ciki. A yanda Naj ɗin babu ko alamar auren a cikin kanta, don haka gaskiya ba ciki ba ne, kawai sauyin yanayi ne. Tayar da motar ta yi a hankali ta ja suka bar Alfas. Suna cikin tafiyar ne ta buɗe idanuwanta da ke cike da bacci ta kalli Sara ɗin ta ce, "Mu biya bakery, zan sai donut, idan na isa gida zan sha da tea. Yana danne mun zuciya idan na ci yanzu, kamar kwanan nan Rukayya idan za su yi kek ɗin suna cika bota ne ko ƙwai. Na dai gaji da shi, zan gwada sha da donut ɗin." Ok, ko kuma ki sa su yi miki ko Anty Amina ta miki sponge cake. Shi ba zai miki nauyi ba. No, donut kawai nake so dai yanzu. Biyawa suka yi ta wani babban bakery suka haɗa odar su daga cikin motar aka kawo musu donut ɗin cikin ƙaramin farin kwali mai ɗauke da sunan gurin suka wuce. Suna isa gida Sara daga harabar gidan ta juya. Ta fito ta hau tasi ta koma ofis. Naj ɗin ce kawai ta shigo cikin sa'a kuwa tana shiga Dad Alfa na fitowa daga sashen Hajjan. Ta ƙaraso gaban shi ta gaishe shi cikin girmamawa, yana amsawa tare da tambayar ta wasu ayyukan. Ya ce idan ta samu lokaci za su yi magana a kan Marshal da ya tsaya a kan zai sai da shares ɗinsa a kamfanin matuƙar Abbas ya dawo. Tana sane da wannan rigimar da ke kwance a Alfas, don kuwa Marshal ɗin na janyewa babu wani sauran nauyi sosai a Alfas ɗin, don kuwa kusan rabin uwar dukiyar tasa ce a ciki, sai ta mahaifiyarsu wadda kasansa ne shi da Hanifa, sai sauran ta Dad Alfa da wasu abokanan kasuwancinsu su uku. Ta ce ok to insha Allah kawai ta ce wa Dad ɗin yana wucewa ita ma ƙarasawa ciki ta yi. A falon ta tadda Hanifa har ma da Ajo da ta kalle ta ganin lokacin da ta dawo cikin kulawa ta dawo daga karatun da take a wani littafi. Cikin kulawa ta ce, "Har kin dawo ne, lafiyar ki dai ko? Na ga idanuwanki kamar ba kya jin daɗi. Ƙaraso zo ki zauna nan." Kusa da ita ta nuna mata tana kallon yanayinta da dai ita ya sauya mata ido. Nan ta sake tabbatar da lallai lafiyar Naj ɗin ba ƙalau ba. Kallon Hanifa Hajja ta yi ta ce, "Kira min Dr. Sa'id." Zama Naj ta yi tana hanawa da cewar, "Hajja, lafiya ta ƙalau wallahi, kawai dai rashin hutu ne ke damuna na wahalar aiki. Amma insha Allah zan huta kwana 2 sai na ji duk wata gajiya ta sake ni. Don haka ba buƙatar kiran Dr. Sa'id." Aje ƙaramin kwalin hannunta ta tana buɗewa tare da kallon Hanifa tana cewa, "Maman baby, ga donut mai chocolate, na san baby na son ci." Kallon donut ɗin Hanifa ta tana murmushi ta ce, "Baby ba ta cin mai chocolate sai dai next time. Ƙila yanzu na gama cin faten wake da doya da Umma ta aiko min." Kallon ta Naj ɗin ta yi tana miƙewa ta je kicin ta fara wanke hannuwanta ta dawo ta zauna tana fara cin donut ɗin da suka yi mata daɗi sosai. Guda biyar ta cinye ta bar biyar don guda 10 ne. Ta sha orange juice da Rukayya ta kawo mata mai sanyi har Hajja na maganar yaushe ta fara shan shayi haka ta ce, "Zan daina Hajjo, Ni ma ba son sanyin nake ba. Sara ce ta fara koyan shan sanyin nan ina ga ofis. Miƙewa ta ta nufi ɗaki tana cewa bari na je na yi sallah azahar na yi bacci ko kaina zai saki. Tana shiga ɗaki ta fara ajiye handbag ɗinta ta nufi toilet kai tsaye ta shige ta yi alwala da komai ma ta fito ta ɗauki hijabi ta saka ta tayar da sallah. Tana idarwa hijabin kawai ta zare ta yi gado, wani irin bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Bacci sosai ta yi sai yamma ta farka bayan zirga-zirga da Hanifa ta yi ta yi a ɗakin na zuwa duba ta, ganin baccin ya ƙi ƙarewa dole ta tada ta lokacin har ƙarfe 5 ta ɗan gota. Cikin mamaki Hanifa ta ce, "Na ji da gaskiyar Hajjafa, anya lafiyar ki ƙalau kuwa? Wannan bacci mai lafiya ba zai yi shi ba sai dai mai ciwo gaskiya." Sakowa gadon ta yi ta nufi toilet bayan ta duba agogo ta shige tana ɗan dafe kanta da ke sarawar baccin bai gama isar ta ba. Alwala ta yau ta fito har lokacin Hanifa na ɗaki tana zaune kan sofa tana waya da mijinta. Ƙarasowa ta yi ta ɗauko hijabinta inda za ta tayar da sallah ta tayar har lokacin Hanifa na waya. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.